Alhaji Murtala, za mu tattauna da kai akan abubuwan da suka shafi siyasa.
Masha Allah.
Musamman ma a nan jihar Gombe da kuma siyasar ɗan majalisar dattawa na da zai ke wakiltar Gombe ta Arewa. In lokaci ya bamu dama kuma za mu taɓo wasu abubuwa da suka shafi siyasar tarayyar Najeriya.
Masha Allah.
A Murtala, kasancewarka wanda ka jima kana gwagwarmaya a cikin siyasa, kuma a yanzu ɗan jam'iyyar PDP, wanda kuma ka riƙe ma kakakin jam'iyyar ta PDP baki ɗaya. To kusan za mu iya cewa magana ba sabon abu bane a wajenka.
Gaskiya ne.
Duk da cewa ka ɗan je wata jam'iyyar ka yi walankeluwa, amma ka dawo gida. A ya ake ciki dangane da batun maganar siyasar jihar Gombe, musamman ma a jam'iyyar ka ta PDP?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A kamar yadda ka faɗa, a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar PDP wanda ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, siyasa tun 1998 da aka ƙirƙiro jam'iyyun siyasa muke gwagwarmaya har yau. A kamar yadda ka faɗa, jam'iyyar mu ta PDP jam'iyya ce wacce a jihar Gombe za a ce jihar Gombe gida ne na PDP. Wani ɗan kuskure ne aka ɗan samu ya kawo jam'iyyar APC cirani. Idan ta gama kuma, in Allah ya yarda, jam'iyyar PDP za ta karɓi kayanta, za ta ci gaba insha Allah a zaɓe da muka saka a gaba na shekara ta 2027, in Allah ya kai mu cikin rayayyu. A kamar yadda ka faɗa, jam'iyyar PDP ta tsaya takara ta faɗi a jihar Gombe, ta tsaya takara ta ci, ta yi gwamnati na tsawon shekara 16, wanda a yau duk wani ɗan jihar Gombe da yake alfahari da jihar Gombe da ci gaban da yake cikin jihar Gombe duka, idan ka ɗauke shi, an same shi ne a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Misali, idan ka ɗauko zamanin mai girma tsohon gwamna Alhaji Muhammadu Danjuma Goje, lokacin da ya zo ya samu wasu ayyuka wanda a wancan lokaci ɗin mai girma tsohon gwamna Alhaji Abubakar Habu Hashidu ya ɗauko su bai ƙarasa su ba, ya ƙarasa su kuma ya ɗora akan waɗanda ya ƙarasa. Misali, kamar aikin ruwa, jawo ruwa daga Daɗin Kowa zuwa Gombe, ya samu Hashidu ya fara, ya yi almost 75 to 80% na wannan aiki ɗin, ya zo ya ƙarasa shi. Ya ɗora ya yi airport, ya yi School of Nursing, ya zo ya yi Gombe State University, ya zo ya gina stadium da dai sauran ayyuka na ci gaba, gina asibitoci a local governments da kuma gina makarantu a inda babu makarantu, musamman makarantun kwana da sauransu, wanda suna da yawa, ba lokaci ba zai bamu dama mu ƙirga su ba. Wannan na ɗan yi highlight ne. Ya sauka, mai girma Alhaji, ko kuma in ce doctor, domin an fi sanin sa da wannan Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, wanda shine sanatan Gombe ta Arewa a yau, ya zo ya karɓi gwamna daga shekara 2011 zuwa 2019. A da ya karɓi mulkin nan, shi ma ya ɗora daga kan inda mai girma tsohon gwamna Alhaji Muhammadu Danjuma Goje ya yi, wanda yau idan ka zo kana ba da tarihin gwamnatin Ibrahim Hassan Dankwambo, za ka ce ya gina School of Nursing a Dukku, wanda wannan gwamnati ta APC ta yau ta rusa, ya gina School of Legal Studies a Nafada, ya gina School of Business Administration a Bajoga, ya gina Cap School a Billiri, ya zo kuma ya gina University of Science and Technology a Kumo, wanda ita ma gwamnatin APC ta yau ta kashe ta. Ya zo ya gina conference center, ya gina trailer park, ya zo ya gina mega park, wanda duka idan ka zo waɗannan ayyuka ne na ci gaba wanda su ne suka ba wa Gombe ci gaban da take da shi a yau. Daga lokacin da ya sauka zuwa yau, banda dai irin tituna da sauran ayyuka da ba za mu iya cewa duk ayyukan za mu ƙirga su ba saboda lokaci. So gwamnatin APC ta zo ta a yau, babu wani aiki wanda za ka iya kira guda ɗaya wanda za ka kwatanta shi da waɗannan ayyuka da na ƙirga. Misali, idan ka ɗauko, za su ce maka sun yi industrial park, wanda yana can an yi katanga ta rushe, har yau ma ba je aka ɗaga ta ba, babu wani abu, wani ba kamfani ko guda ɗaya a wajen, babu ma'aikaci ko guda ɗaya a wurin, babu wani wanda aka ɗauka aka yi training ɗinsa ko kuma aka tura shi ƙasashen waje kamar yadda aka san industrial park, ya je training don ya dawo ya haɓaka wajen, Babu ko mutum ɗaya.
Amma Murtala, wani lokaci akan ɗauko hotuna, za ka ga mutane suna ayyuka haka, ko in ka je wucewa ma za ka hangi mutane suna yi, amma za a ce ba kowa kenan yanzu a wani wajen, Murtala?
Eh, idan an ce ayyuka, ayyuka na gini ne. An dai ware fili, an hana mutane noma, ba a biya su compensation ba, an gina kuma katanga ta rushe ta kura ɓangarori da yawa. Watakila mutane da kake gani sun je tada wannan katangan da ta rushe ne, amma wajen kufayi ne, babu kowa, babu komai a wurin.
Yanzu duk ayyukan nan da ake yi na da shi mai girma gwamna Inuwa Yahaya yake yi, Murtala, baka gani ba. Yanzu idan muka ɗauka kamar maganar hanyoyi da kai, kusan za a iya cewa hanyoyi dai ga sunan kashi-kashi ana ta gudanar da su a nan cikin garin Gombe. To sannan wani babban batu ma shine ga batun maganar man fetur ɗin nan da aka ce an samu na Gombe, wanda yake tsakanin Bauchi da Gombe, wanda kuma har ake maganar ma cewa a yanzu za a zo a yi matatar mai a nan jihar ta Gombe. Kai duk yanzu ba ka ganin irin wannan ayyukan da shi mai girma gwamna yake ta kawowa?
To alhamdulillahi, idan ka yi maganan titi, ba zan so mu yi maganan titi ba, domin ita wannan gwamnati idan a ɓangaren titi ne za ka yi scoring ɗinta zero. Quite alright, sun yi ƙoƙari a wasu irin tituna, irin wanda suke yi ‘yan kutaren tituna wanda aka yi a cikin gari matsatsu. Amma ana maganan titin, aka yi magana Alhaji Muhammadu Danjuma Goje, aka yi maganan Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, an gama maganan titi a Gombe. Yanzu idan ka ɗauki maganan titi, bari mu ɗan taɓa ta kaɗan sai mu wuce mu tafi maganan Kolmani da ka yi magana. Idan ka ɗauki maganan titin nan, lokacin mai girma tsohon gwamna marigayi Alhaji Abubakar Habu Hashidu ya ɗauki express daga bakin cross na tsakiyar gari ya kawo nan Mil 3. Mai girma Alhaji Muhammadu Danjuma Goje da ya zo ya ɗauki express daga bakin cross na tsakiyar gari ya fidda shi har Liji. Ya kuma sabunta tsoffin express da muke da su kamar na Government House zuwa Ƙofar Sarki da sauransu, sannan ya yi tituna birni da ƙauye wurare da dama. Quite alright, ya yi wannan. Da mai girma Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo ya zo, ya yi express daga Ƙofar Sarki ta tafi har Union Bank, ta fita har bypass. Ya yi express duk da hanyar federal ne daga nan Mil 3 Sabuwa har Conference Center, shi ya yi wannan hanya din wanda federal government za ta biya, wanda ma ba a gwamnatinsa aka biya kuɗin ba, a gwamnatin APC aka zo aka biya wannan kuɗaɗe da ya yi wannan aiki din. Amma yau gwamnatin APC shekara na shida take nema, babu wani titi daidai da taku 10 da aka yi buɗa shi ya zama express a jihar Gombe. Yanzu idan ka ɗauka kamar yanda su Goje da Dankwambo suka yi wannan express ɗin domin bayar da dama a rage yawan cunkoso da yawan haɗari a cikin gari, da waɗannan titunan da wannan gwamnatin APC take da daga bakin stadium ɗin Pantami ta ɗauka ta biya compensation aka yi express zuwa bypass, da ya fi amfani akan irin wasu titunan da ake yi. An je ana tituna inda ma za ka je wani wurin awaki ne kawai suke kwanciya a kai, babu mutanen da za su hau wannan titi ɗin. Ga inda ya kamata a yi titin ba a yi wannan titi ɗin ba. Duk da dai sun yi tituna a wuraren da ya dace. Yanzu kamar titin da ya tashi daga gidan Commissioner of Police mai kilomita 1 da rabi zuwa bakin bypass, wannan titin yana da amfani, mutane suna moransa, kuma an yi shi a inda ya dace a yi shi. Akwai irin waɗannan tituna ɗin ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, amma matsatsu ne wanda zai yi wuya daga safiya zuwa dare baka ji an ce wani ɗan acaɓa ko kuma wani mai nafe ko kuma wani abu ya faɗa lambatu saboda matsewan titin da sauransu ba.
Da maganar mai na
Maganar mai na Kolmani da kake yi, muna ganin cewa wannan aiki ne wanda ya shafi ƙasa baki ɗaya, ba aiki ne na gwamnatin APC jihar Gombe ba. Aiki ne idan an ce man fetur shine arzikin ƙasa. Kuma a lokacin mai girma shugaban ƙasa General Buhari, Alhaji Muhammadu Buhari, a wannan lokaci ɗin aka zo aka fara wannan tonon mayi ɗin, an yi an gama, wanda har yau dai an yi an gama, an ce an samu rijiyar mai ɗaya ne ko biyu ne ba mu sani ba. Duk da na gani a jarida kamar yadda ka faɗa cewa za a zo za a gina matatan mai. Za a zo za a gina ɗin nan fa, idan ba wai an je an bi ba, ba za a zo a yi shi ba, saboda man ma da aka tona tunda wannan gwamnati na APC na yanzu ta ƙasa ta zo ba a sake maganan wurin ba. To mu muna kokonton ma watakila suna so za su yi kamfen ne da sunan wannan matatan mai da za a zo a gina a Gombe domin zaɓen shekara ta 2027 idan ba mun ga an fara ba. So saboda haka wannan ba abun da shi ne yake gaban mutane ba a yau a gwamnatin APC a jihar Gombe. Abun da ya kamata na farko, akwai ma'aikatan gwamnati wanda wannan gwamnatin ta yi musu alkawari cewa ko kuɗin minimum wage ya ga minimum abunan salary na ma'aikaci ya kama 70,000 ne za su iya biya, saboda babu wanda ya kai ma'aikaci shan wahala. To.
Da suka zo, madadin kuɗin da za su biya wannan, sai suka je aka sayo thumbprint, aka zo aka ajiye wa ma'aikata, wanda ba shi ma'aikata suke buƙata ba. Ma'aikata suna buƙatar motivation ne domin su yi aikin su yadda ya kamata. Yanzu ya zama aikin madadin ci gaba an koma baya. Ma'aikaci idan ya je ya yi thumbprint sai ya tafi, ya gama aikin ranan, saboda baya son ya yi aikin, baya tsoron abun nan cewa wani abu zai same shi idan ya riga da ya yi thumbprint. Ba a biya shi haƙƙinsa ba, yana garari. Zaka ga ma'aikacin gwamnati yana tafiya, in an biya shi albashinsa kwata-kwata zai yi wuya ya ciyar da shi na tsawon kwana 10 a jihar Gombe.
Amma Murtala, ka duba kamar gwamnan nan Muhammadu Inuwa Yahaya, kamar mutum ne mai hangen nesa. Ko da a cikin makon nan an ba da kwangila yanzu wannan three arm zone ɗin nan inda za a yi ɓangaren da ya shafi zantarwa, majalisa da ɓangaren da ya shafi kotuna ɗin nan na Gombe, wannan da za a yi shi a tsohuwar tashar Bauchi da ke nan cikin garin Gombe. An ba da titi da za a yi wanda na ƙarƙashin ƙasa saboda a rage cunkoso a sama. Ba ka ganin wannan nazari ne sosai, duba ga yadda ake cunkoso a wannan wajen na bakin tashar?
Eh, nazari ne, amma irin na mai haƙar rijiya, yana ƙara shiga ƙasa yana cewa ya ci gaba. Irin wannan ci gaban ne ake samu a jihar Gombe. Idan ba haka ba, irin wahalhalun da al'umma suke ciki da kuma ƙasa take ciki, ma'aikata ba albashi wadatacce, 'yan siyasa ba a taimake su ba, 'yan kwangila ba a taimake su ba, 'yan kasuwa ba a taimake su ba, wanda suka wahala a siyasa suna kuka kullum, muna ji a kafafen yaɗa labarai an zo an ɗauki kwangila gina government house. Idan ka duba biliyoyin kuɗin da aka ɗauka ana renovation da kuma gini a cikin gidan gwamnati, ya kai a biya albashin ma'aikata na tsawon shekara 2 ko shekara 3 a jihar Gombe. Wannan gini da kake faɗa an zo za a yi shi a yanzu ba shine priority na al'umman jihar Gombe ba. Priority na al'umman jihar Gombe shine a samu walwala yadda mutane za su yi haɓaka kasuwancinsu ko kuma su haɓaka ayyukansu domin samun yadda za su yi su ciyar da kansu, saboda wahalan da ake ciki. Yanzu misali da ka kawo wannan abun, da wannan abun da ake cewa za a gina yanzu, da irin abun da mai girma tsohon gwamna Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo ya yi ne, kamfanin matatan man gyaɗa da kamfanin sussukan shinkafa ɗin nan, da irinsa gwamnati ta yi, ta nemi mutane waɗanda sana'o'i da ya shafi irin wannan aka ba wa mutane, kamar yadda Dankwambo ya yi, a baka jari, a baka shago, an ba ku wuri ku zo ku gina don ku inganta shi. Yanzu wannan wajen yana daga cikin manyan wurare a jihar Gombe da suke kawo kuɗaɗen shiga. To da wannan abun aka yi da yafi, irin wannan abun aka yi da yafi wannan ginin da aka zo ake yi ko kuma hanyar ƙarƙashin ƙasa. Motocin ma yanzu ina ake hawan su yadda mai yake tsadar nan? So ba shine babu
Wato kana ganin saman ma ba a yi cunkoson ba, balle har
balle a shiga ƙasar. Babu wannan cunkoson a jihar Gombe da za a ce babu abun hawan. Yanzu in ka shiga, in ka zauna bakin titi da biro da takarda, daga safiya dare zaka iya ƙirga motocin da suke wucewa kan hanya, saboda ba a hawa motocin. Yawanci mashina ne sai tafiyan kafa, amma mutanen da suke tafiya kafa ba za ka iya ƙirga su ba, kuma duka ba wani abu ba ne, wahalhalu ne. Amma na da an zo an inganta harkan kasuwanci ko kuma harkan sana'an hannu, mukaddara kamar yadda aka je aka yi kamfanin matsan man gyaɗan nan, nan a zo a kawo wani abu na sana'a, carpentry ne, menene, a zuba kuɗi a wajen, a bawa mutane jari, a ɗebi 'ya'yan talakawa a zuba a wajen, da ya fi amfani akan abin da ake yi. So wannan in dai irin wannan ne harkar ci gaba da ake tunanin cewa hangen nesa, to hange ne irin na mai haƙar rijiya, yana shiga ƙasa yana ƙara cewa ya ci gaba.
To wani abu, Murtala, da yawancin gwamnoni suke shine idan sun gama gwamnatinsu, abin da suke shine sai a dawo takarar da ta shafi ta kamar 'yan majalisar dattawa ɗin nan da ake yi. Ba ka ganin cewa yanzu mai girma gwamna irin wannan shimfiɗi da ya yi zai iya ba shi dama a wannan yanki naka na Gombe ta Arewa idan an zo siyasar 2027?
Alhamdulillahi, ai ina tunanin idan Allah ya kai mu shekara ta 2027, zaɓe za a yi kuma ƙuri'a za a ƙirga. Ina da yaƙini in Allah ya kai mu wannan lokaci ɗin, kamar yadda a 2015 a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya aka rasa wanda zai iya tafiya ya je ya ce yana tallata Jonathan ko kuma PDP a Najeriya, haka muke ganin cewa in Allah ya kai mu shekara ta 2027 za mu ga waye ne zai zo cikin al'umma ya ce zai tallata APC ko ɗan takarar APC. Kuma mu abin da muke faɗa a koda yaushe, idan har abin da APC ta yi wa talaka a Najeriya ya yi daidai, wallahi ba ma bakin ciki a zaɓi APC. So mu muna ganin cewa shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, muna ba shi shawara, ya yi gwamna shekara 8 ya gama, kada ya sake neman wata kujera da ta shafi al'umma, domin ba mu san me zai je gaya wa al'umman su zaɓe shi da shi a jihar Gombe ba. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, Kujeran nan da ake zaɓe, akwai abin da ake kira capacity. Idan ka duba wanda yake riƙe da kujeran a yanzu a Gombe ta Arewa, mai girma tsohon gwamnan jihar Gombe Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, in ka ɗauki capacity sa ka ɗora akan faifayi da capacity shi gwamna na yanzu a maganar neman kujeran sanata, idan kana so ka tura ɗan aika ne wanda zai je ya isar da aikanka yadda ka tura shi ya je ya yi, to ai babu gami ma. Shi da kansa ma idan an zo ranar zaɓe bai zai zaɓi kansa ba, zai zaɓi Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo ne.
Amma ka duba yanayin, in ka zaka danganta tsarin Inuwa da shi Tolba, kamar Tolba mutum ne mai shiru-shiru wanda kamar yana jin nauyin ma ya je ya nemo wani abu. Baka ganin cewa irin su Inuwa ya kamata a aika, tunda yana da kazar-kazar wajen yin lancika, iya lancika, kamar yadda yake cewa yana yi wa jihar Gombe a samu abubuwan
A iya lancikan nan wa jihar Gombe ne ake yi wa iya lancikan nan, ko kuma a gwamnatance ne suke iya lancikan nan? Idan fa ka duba, idan muka yi wannan magana din, shi Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo eh lalle yana shiru shiru. In mun ɗauki ci gaban da ya kawo jihar Gombe a lokacin da yake gwamna, ya ninka ratansa tsakaninsa da wannan gwamnatin ya kai daga nan Gombe inda muke zaune da kai zuwa China nisa. Idan kuma ka dawo maganan wai ɓangaren sanata ne, zan iya lissafa maka wasu daga cikin ayyuka da ya yi wanda gwamnatin jihar Gombe ma bata yi su ba. Yanzu misali, ya je ya nemo aikin gidan wuta wanda zai ba wa ƙananan hukumomi guda huɗu wuta. An zo an sayi filin a nan Funakaye, za a fara aikin a cikin sabuwar shekara da za mu shiga. Gwamnatin jihar Gombe tun da ta zo, ruwan sha ma wannan a jihar Gombe idan babu wuta ba ta iya sayan gas ta zuba a bawa mutane ruwa su sha, balle a kawo yadda za a yi a samu ga wuta. Dankwambo ya zo ya samu aikin dam ɗin Daɗin Kowa, ana aikin wuta a wurin, ya ƙarasa ya yi komai, a bawa Gombe wutan ko ita kaɗai ne za ta, ko Gombe kaɗai ne wannan wutan za ta yi riƙe, balle za ta yi riƙe jihohi kusan guda huɗu ne ko guda biyar. Gwamnati ta kasa yin komai a kai. Idan an samu matsalar wuta duk shikenan, duk babu wani abu nan. Da kamfanoni da muke da shi, misali kamar inda na baka misali da shi ɗazuwan da Dankwambo yayi kamfanin matsan man gyaɗa da kamfanin shinkafa, sussukan shinkafa da sauransu, komai ya tsaya, sai ya kawo hauhawan farashin kayayyaki da sauransu. So bana tunanin cewa idan zaɓe ya zo a 2027 akwai ɗan APC abin da zai iya zuwa ya gaya wa mutane, considering irin alƙawarurruka da APC ta yi a baya kafin a zaɓe ta, ta zo ta zama, babu guda ɗaya da ta cika, ko kuma babu abun da ta yi wa al'umma. Al'umman kuma tunda ba maguraye ba ne, a sake ajiye akwatin zaɓe su zaɓe su. Ina ganin idan an ajiye akwatin zaɓe ranar zaɓe tsakanin mai girma Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo da mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, tun asuba tana Daɗin Kowa bata isa Kwadon ba, Dankwambo zai kada Inuwa.
To, mu leƙa ɓangaren da ya shafi tarayyar Najeriya. Kusan za a iya cewa jam'iyyar ka ta PDP ita ce babbar jam'iyyar adawa wacce ake ga kamar za ta iya ƙalubalantar shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Gaskiya ne.
Amma kuma sai ga ɗimbin rikice-rikice da suke cikin ita jam'iyyar ta PDP, musamman ma duba ga shi Nyesom Wike, ministan Abuja, wanda ake ganin kamar yana da alaƙa da ita gwamnati, ba kama ba ne tunda ma ma'aikacinta ne. Ana ganin kamar ana amfani da shi wajen kawo rikice-rikice a cikin jam'iyyar ta PDP, kamar yadda wasu suke hasashe. Ya kake ganin wannan jam'iyya taku za ta tunkari wannan takara ta shekarar 2027, musamman ma ganin yadda shi Wike yake yin duk yadda zai yi ya ga cewar shi wanda ya wa jam'iyyar taku takara a zaɓen da ya gabata bai ma samu tikiti a cikin jam'iyyar ta PDP ba, wato Atiku Abubakar?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, idan ka ga rikici yana faruwa a cikin jam'iyya, ai idan ka duba muna da jam'iyyu kusan guda 100 ne registered a Najeriya. Lokacin da aka zo a 2023, babu irin rikici da ba a samu a cikin jam'iyyar APC a wajen takara ba, tunda a wajen primaries ɗinsu an ga mataimakin shugaban ƙasa da shi da Rotimi Amaechi sun tashi sun fita daga cikin filin zaɓe ɗin. To, duka irin wayannan, idan jam'iyya tana da tasiri ne zaka ga cewa ana samun rikici a ciki, kuma rikici a cikin jam'iyya shine yake nuna ƙarfinta. Sannan jam'iyyar PDP, kamar yadda ka sani, ba irin jam'iyyar APC ba ce. Wike shi kaɗai bai isa ya kashe jam'iyyar PDP ba, domin jam'iyyar PDP tana da masu ita. Jam'iyyar PDP a 1998, idan ba a manta ba, an kafa ta jam'iyyar siyasa ne, amma na jam'iyya ce ta sojoji. Tsoffin sojoji, su Babangida, su Abdulsalami Abubakar, su Obasanjo, su TY Danjuma, su General Aliyu Gusau, su ne masu PDP. So ran da suka girgiza suka ce za su yi gyara, Ina gaya maka, ƙasa da awa 24 zaka ga abin da zai faru. Lallai kamar yadda ka faɗa, a yanzu akwai matsaloli, wanda kuma wannan matsalolin ba jam'iyyar shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa ne yake da wannan, nan ma ba duka ba. Shugaban jam'iyya ne da sakataren jam'iyya da sakataren ayyuka na jam'iyya, su ne suke da haɗin kai da shi tsohon gwamnan jihar Rivers, wanda shine minista na Abuja yanzu, Nyesom Wike. Suna da alaƙa ta siyasa ne ko kuma alaƙa ta karya jam'iyya ne, wanda har yau ɗin nan sun kasa yi kuma ba za su iya yi ba, saboda jam'iyyar PDP babu abin da ba ta da shi, daga kan shugaban ƙasa har kan kansila, daga kan ciyaman na ƙasa har kan ex officio na ward, babu abin da ba ta da shi. Kuma a ce mutum ɗaya zai iya zuwa ya wargaza wannan abun. A ciki Obasanjo tsohon shugaban ƙasa ne a jam'iyyar PDP, akwai Jonathan tsohon shugaban ƙasa ne a jam'iyyar PDP, akwai shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne, sannan ɗan takarar shugaban ƙasa lokuta da dama a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya yi takara sau biyu. Duka suna raye, akwai iyayenta. Shi yasa za ka ga jam'iyyar PDP tsarinta ya bambanta da tsarin jam'iyyar APC. Tana da dattawa, tana da shugabanni, tana da kuma iyayenta.
To Murtala, da ka taɓo batun maganar Jonathan, Jonathan ɗin nan shi ma yanzu kamar akwai waɗanda suke ta aiki ta ƙarƙashin ƙasa wajen ganin cewa ya sake dawowa a batun maganar takara, ya fito daga kudu. Inda wasu kuma daga nan jihohinmu na arewa, irin gwamnan Bauchi da sauran makamantansa, waɗanda su kuma suke ganin su ne kamata su zama mataimaki a ɓangaren sa. Ba ka ganin kamar cewa wannan rikita-rikitar ita ma za ta iya kawo matsala ga takarar ta?
Babu wani matsala da zai kawo, domin dama ai a siyasance ba a ce akwai ƙayyadewa na iya mutanen da za su fito takara a jam'iyya ba. Wannan ra'ayi ne, kowa zai fito ya nuna cewa ina da ra'ayin neman kujera kaza, sai ya shigo. Mutane ne masu yanke masa hukunci, sai a zo a yanke masa hukunci. Idan shi aka ɗauka aka bawa, ba wai don ya fi sauran al'umma ba ne, sai a haɗu sai a yi a koma a yi jam'iyya. So idan mu daga mutum ɗaya zuwa mutum miliyan 1 in sun ce za su yi takara a jam'iyya, wannan kyawun jam'iyya ne, ba muni ba ne, kuma baya kawo wani abu. Ina da yaƙini Bala Ƙaura in ya ce zai nema, ya kai ya nema. Jonathan in ya ce zai nema, ya kai ya nema. Atiku in ya ce zai nema, ya kai ya nema. Za su haɗu ne, duk wanda suke son nema ɗin su zo su shiga takara, wanda Allah ya bawa sai a taru kuma sai a yi wa jam'iyyar PDP aiki, a duba 'yan Najeriya halin da suke ciki, a tsamo Najeriya daga ruwa da ta faɗa. Shine kawai wannan, babu wani rigima a cikin. Allah ya yarda jam'iyyar PDP daga yanzu zuwa watan 2 za a sami jam'iyya ce to the standard na cin zaɓe, za a samu jam'iyya ne to the standard na yanda talaka a Najeriya zai sake yarda da ita, kuma zai gane cewa ita ce mafita a gare shi.
To a ƙarshe, kana ganin kamar cewa idan PDP ta fitar da ɗan takara zai iya tunkarar shugaba Bola Ahmed Tinubu, duba ga yadda ya shura a ɓangaren siyasa, kuma ana cewa shi duk abin da ya sa a gaba sai ya samu nasara a kansa?
Eh, ai dama tsohon shugaban ƙasa ya gaya wa 'yan Najeriya jiki magayi. A ɓangaren siyasa, idan an dawo ɓangaren siyasa, ni har gobe mutane suna zagin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ni kuma har yanzu bai mini laifi ba, bana zagin sa. Ina zagi ne ko kuma ina kushiya ga wurare guda huɗu zuwa guda biyar. Na farko, ina kushe mu 'yan arewacin Najeriya, ba wai maganar siyasan ɓangaranci ko siyasan addini ko kuma wani abu ba. Mu 'yan arewacin Najeriya mu nake kushewa, musamman 'yan arewa maso yammacin Najeriya. Lokacin da Bola Ahmed Tinubu nan yake gwamna a Lagos, jarida, ba zan manta ba, jaridar Daily Trust, jaridar Leadership da jaridan, wane jarida ne, ina jin jaridan Premium Times ne a wancan lokaci din. Sun ɗauki rahoto lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake gwamna a Lagos, ya an kashe a gwamnatinsa, an kashe mutane 'yan arewa mutum 9,663. Ina rubuce a jarida, ni yanzu haka ina da jaridar, da na zo da mota na da zan nuna ma ita. 9,663 nan da aka kashe, daga mai yankan farce sai mai sai da shayi sai mai tura wheelbarrow sai ɗan acaɓa sai gurgu mai bara, duka 'yan arewa ne daga Jigawa ka fita Najeriya. Su ne aka kashe musu 'ya'yansu, kuma su ne suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu.
Ban gane aka kashe musu ba, ina aka kashe musu, a gidajensu kenan ko kuma
Ba a gidaje ba, a irin an hana ko bara ko an hana acaɓa ko Irin wannan dai a lokacin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu yana gwamna a Lagos, officially wanda ya ba da izinin duk wanda aka kama da laifi iri kaza ko kuma da abu iri kaza, hukuncinsa a je a ɗaure shi, in ya gudu a harbe shi, shoot at sight. Wannan shi ya ba da wannan. Kuma 'yan arewan suna da hankali, suna da tunani, kuma 'yan uwansu aka kashe sannan suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Jihar da ya mulka bai ci jihar ba, amma ya ci arewa inda ya kashe musu 'ya'yansu. A nan wurin Bola Ahmed Tinubu a lokacin da ya yi kamfen, babu inda ya je a Najeriya ya ce na yi alkawari zan muku famfo ko zan muku makaranta ko kuma alkawarinsa guda biyu ne wanda kuma ya cika su gaba ɗaya. Allah ba zai kona shi akan alkawari ba a mulkin da yake yi. Alkawarin da ya yi shine ya yi alkawari zai ɗora daga inda Buhari ya tsaya, daga ran da aka rantsar da shi ya ɗora. Ya yi alkawari zai cire subsidy na man fetur, daga ran da aka rantsar da shi ya cire. Su ne alkawari guda biyu da yawa 'yan Najeriya, kuma ya cika su.
To Murtala, in dai har ya cika alkawarin da yawa 'yan Najeriya, to me zai hana kenan sake zaɓe?
Shine nake gaya maka abun da yake faruwa kuma yanzu talaka shi zai iya yankewa kansa hukunci, ya dace ya sake zaɓen ko bai dace ya sake zaɓen. Mu ba za mu ce kare zaɓa ba. Wallahi in mutanen Najeriya sun ga Bola Tinubu ya dace ya dawo ya sake mulkan mu shekara 4, wallahi shirye muke, bismillah, ba ma bakin ciki.
Wato kai ma jiki magayin ke.
Jiki magayi. Laifin namu na talakawan Najeriya ne. A arewacin Najeriya ne aka zo aka raba taliya leda ɗaya, leda biyu, aka yi zaɓe domin taliya. A arewacin Najeriya ne za a ga matashi wanda shi ne ake duba ci gabansa na gobe, sai ya ɗauko ganye ya saka a gashinsa, shi na sayarwa ne ranar zaɓe. Za a ba shi ₦200, ₦500, ₦1,000, ₦2,000, ya yi zaɓe domin wannan abun. Ka ji an raba taliya a Lagos ko ka ji an raba taliya a Enugu an yi zaɓe? Wannan arewacin Najeriya ne. Sannan na uku, na biye laifi, banda laifin talaka, akwai laifin malaman addinai. Wasu daga cikinsu su suka jefa Najeriya halin da take ciki a yau. Dama duk lokacin da al'umma aka ce maka malamai jagororin addini sun lalace, to wannan al'umma ta lalace.
Wato kana maganar Muslim Muslim ticket.
Wasu daga cikin malaman addini sun yaudari al'umma, sun saka su sun zaɓi Bola Tinubu da sunan Muslim Muslim ticket, amma sun kasa gaya wa 'yan Najeriya Bola Tinubu bai yarda da Muslim Muslim ticket a cikin gidansa ba, domin shi musulmi ne, matarsa Kirista, 'ya'yansa Kiristoci. Sai aka ce Muslim Muslim ticket. Ai Muslim Muslim ɗin nan da ya kamata daga cikin gidansa ne ya kamata ya faro wannan Muslim Muslim ɗin, sai a zo a yi mana tallanta a waje.
Wato da ya kamata sai sun fara musuluntar da matar.
Sai su saka Bola Tinubu ya musuluntar da matarsa da 'ya'yansa, sannan ya zo kuma ya zo ya mana shugabanci a matsayin musulunci. Mu kuma a Najeriya muna amfani da constitution ne, ba a shari'a da Qur'ani, ba a shari'a da Bible. Yau da Bola Tinubu ya zo ya zama shugaban ƙasa, Kashim Shettima ya zama mataimakin shugaban ƙasa, idan irin mulkin su da suke yi a yau shine portrait ko kuma shine ainihin yake nuna yanayin yadda musulunci yake, to waɗanda suke sha'awar shigowa musulunci ba za su shigo ba, saboda wannan abun da ake cikinsa inda shine musulunci, wallahi da yawa ba za su shigo musulunci ba. Kai mai raunin imani ma a cikin musulunci zai fita.